Barka da zuwa wannan channel namu mai albarka, Hikimi TV. Ina muku barka da zuwa, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya.
Bidiyon zan nuna muku yadda ake haɗa hoto ya zama cartoon mai magana. Na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan bidiyo wanda kuna ganin suna burge ku kuma kuna buƙatar ku koyi yadda ake yi. To sai dai wasu ba su san yadda ake yin ba kuma ba su samu waɗanda su koya musu ba. To insha Allahu a cikin wannan bidiyo, in kuka tsaya kuka kalle tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku mayar da hotonku ya zama cartoon sannan kuma yana magana cikin sauƙi. Saboda haka kawai ku yi like na wannan bidiyo kuma ku yi sharing domin wasu amfana. To da farko dai ku je Google Play Store ku ɗauko application mai suna ChatGPT. Idan kuma already kuna da shi, to kai tsaye sai ku buɗe shi, wato ChatGPT. Wannan shine application na ChatGPT. Bayan kun yi downloading sa, sai ku buɗe shi, ku yi login ɗinsa da email address ɗinku. To yanzu idan kuka buɗe, yanzu sai ku danna wannan alama ta wannan wurin, sai ku shiga wajen photos, sai ku zaɓo hotonku wanda kuke so ku yi amfani da shi wajen zamar da shi wannan cartoon ɗin. To sai ku danna, hotonku zai fito kamar haka. Abu na gaba, akwai wani prompt da zan aje a ƙasan bidiyon nan, wato description, ku yi amfani da shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu mun rubuta shi, wato "Create this image in 3D cartoon image". Gashi nan dai, wannan shi za ku rubuta a ƙasan wannan hoton a cikin application na ChatGPT. Daga nan sai ku danna wannan alama ta nan. Da zarar kun danna, to daga nan wannan ChatGPT ɗin zai fara processing na ƙirƙira muku hotonku a matsayin cartoon kuma a cikin studio, wato a cikin podcast studio. Sannan wannan wurin da muka sa character in a podcast studio, za ku iya canja shi ku sa ko a wannan a cikin podcast studio kenan muke so ya ƙirƙira mana shi hoton namu ya mai da mana shi cartoon. To za ku iya sa a kasuwa ne ko a office ne ko a banki ne, duk abin da kuka sa to shi zai ƙirƙira muku. Sannan shi kansa yanayin girman hoton in 3D cartoon ɗin ko a wato wannan ɗinsa, ratio ɗinsa 3.1 ɗin nan, duka za ku iya caccanjawa. Musamman shi wannan ɓangaren podcast studio ɗin za ku iya canja shi ya zama inda kuke so hoton naku ya kasance. Ni yanzu ina so ya kasance hoton na ya mayar min shi a matsayin cartoon kuma a cikin podcast studio. Saboda haka ku kuma idan ba wannan kuke so ba, kuna so ku gan ku ne a cikin kasuwa ko wata ma'aikata, to sai ku goge wannan, sai ku rubuta hakan a wajen. To nan da nan zai creating na wannan hoton da kuka ba shi umarni. Da haka amma yana ɗan ɗaukar lokaci, kasancewar kamar akwai mutane da yawa waɗanda suke ƙirƙirar hoto a halin wannan lokacin. Za ka jira shi ne na tsawon wani lokacin har sai ya gama processing ɗin nan, daga nan zai ma creating na hoton naka. Saboda haka yanzu za mu jira shi ne. Yawwa, a halin yanzu ya gama ƙirƙira mana hoto. Ga hotonmu nan kamar yadda muka umarce shi, mun ɗora masa hotonmu kuma ya zama mana shi cartoon kuma a cikin podcast studio. To idan muna so mu ya ƙara mana wani abin, duka za mu iya shigar mana da bayanin, ko mu ce mana rubutu a nan, ko mu ce ya sa mana kwamfuta a nan, ko mu ce cire wannan ya mana replace ɗinsa da wani abin, duka za ka iya ba shi umarnin ya yi hakan. A nan wurin kawai za ka rubuta kuma sai ya ga ya ƙara ma generating wani hoton. To amma ka sani, tunda free kake amfani da shi, hoto uku kake kaɗai kake da buƙatar ko kuma kake da damar ya ƙirƙira maka a rana ɗaya, sai dai in ka canza Gmail ɗin sai kuma ka ƙara ƙirƙirar wani. Amma a halin yanzu hoto uku ne kaɗai ko huɗu za ka iya ƙirƙira a cikin shi ChatGPT, ya kasance free ake amfani da shi. Da haka za mu yi amfani da iya wannan ɗin kawai. Amma kai idan kana so ba wannan abin kake so ba ko kuma ba yanayin wannan abin kake so ya kasance ba, sai ka faɗa ma duk abin da kake so, shi kuma zai saka ma yanda ka buƙata insha Allah. To bayan ka ƙirƙiri hoto kamar yadda kuke gani, sai ka danna kansa. Idan ya buɗe, ga alamar save, kawai sai ka yi downloading ɗinsa. Yanzu haka idan ka dawo ka shiga gallery ɗinka, za ka ga hotonka gashi nan kamar yadda kuke gani, hotonmu. Yanzu sai mataki na gaba. Mataki na gaba shine akwai wani shafin da ake ce masa loopvoice.com. Shi amfaninsa shine za ka je ka yi masa rubutu ne sai ya zama ma shi audio. Da farko shi za ka shiga cikin browser ka ta Chrome ko wata browser dai wacce kake amfani da ita, sai ka rubuta kamar haka, loopvoice.com. To amma shi ma link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan, description, duka za ku sami link ɗin duka shafin da mai amfani da shi. Bayan shi wannan shafi ya buɗe, a wannan shafi zai ƙirƙira ma text to speech, wato za ka yi rubutu ya zama ma shi magana. To da farko idan ya buɗe, sai ka shiga wajen login ɗin nan, sai ka zo sai ka shiga nan sign in with Google, sai ka danna.
A nan take zai kawo maka duka Gmail ɗinka, sai ka yi amfani da wanda kake so ka yi amfani da shi, sai ka zaɓa, sai ka danna continue domin ka yi sign in. Daga nan shafin zai buɗe maka ya baka damar da za ka yi aiki da shi. To yanzu haka mun ɗora Gmail, da haka zai ba mu damar da mu yi rubutu. To wannan wurin a nan za mu yi masa rubutu. Za mu iya yi masa rubutu da Hausa zai karanta mana, amma kun san Hausar kasancewar AI ce za ta fita exactly kamar yadda Hausa take ba. Da haka za ka iya kin amfani da wannan site ɗin gaba ɗaya, sai ka yi recording a nan wayar ka, ka yi save ɗinsa, wanda idan ka zo mayar da hoton naka ya zama bidiyon za ka iya recording ma a nan, ko kuma ka ɗauko wancan recording da ka yi sai ka yi amfani da shi. Idan kuma da Turanci ma za ka rubuta, to za ka rubuta a nan ne. Misali kamar yanzu misali mu rubuta welcome to, misali welcome to my YouTube channel Hikima TV misali. To misali da Turanci muke so mu rubuta masa welcome to my YouTube channel Hikima TV. So sai ka zo nan sai ka shiga wajen English nan, sai ka zaɓi English, Nigerian English shine Turancin misali ƙasar mu Najeriya kenan mun zaɓa. Nan kuma sai ka zaɓa da muryar mace kake so ko da muryar namiji, male ko female. Misali da muryar namiji, tunda namiji ne hoton nan. Daga nan sai ka danna generate, gashi nan kamar haka. To shikenan yana gama generating zai ƙirƙira ma shi ana. Yawwa, to kun ji gashi nan ya ƙirƙira mana voice ɗinmu. So sakan 3 ne, idan muna so za mu iya ƙara rubutun ya zo mai yawa, ya danganta. To abu na gaba sai mu danna download kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna download to zai maka download. Yanzu idan muka fito muka shiga cikin gallery ɗinmu, ga voice ɗinmu nan wanda muka yi. So bari mu ɗan yi rename ɗinsa, wannan baya cikin aikin da za mu yi, za mu ɗan yi rename ɗinsa ne saboda ɗazu mun yi amfani da wani irinsa kuma kada ya zama iri ɗaya idan mun zo ɗauka mu kasa gane wanne ne. Yawwa, to misali mu ɗan yi rename ɗinsa ne. So za mu kai shi wata folder wacce ba za ta ba mu wahala ba idan muka je mataki na gaba. Misali mun kawo shi wannan folder. To bayan ya ƙirƙira ma voice ɗin, ba fa dole ya kai amfani da wannan ba. In kana da wata hanyar da aka ƙirƙiri voice ɗinka ko kuma ka yi voice ɗinka ka ajiye shi, to babu ruwanka da wannan site ɗin. Yawwa, yanzu sai abu na gaba. Abu na gaba shine site ɗin da za mu mayar da hoton namu na cartoon ya zama bidiyo mu ɗora masa. Shi kuma sunan site ɗin hedra.com. Za mu rubuta shi kamar haka. Shi ma duka akwai link ɗinsa a ƙasan bidiyon nan. Shi ma sai mu danna wannan alama ta nan wurin. Shi ma sai mu shiga log in ko sign up. Daga nan zai kama nan sai mu sign in with Google. Sai mu danna shi, sai mu danna shi kamar haka. Bacin mun danna za mu jira ya ɗan gama loading. Daga nan zai kama da dukkanin Gmail ɗinmu, sai mu yi amfani da wanda muke so mu yi amfani da shi. Zai kawo nan sai mu danna continue. Daga nan sai mu jira ya ɗan gama wannan process ɗin dai. Mu ɗan jira shi dai kaɗan. Ya ɗan kammala to zai kawo wannan wurin, sai kai tick a duka wurare guda ukun nan. Daga nan sai ka danna create an account. To bayan ka gama creating account, daga nan zai buɗe. To zai kawo maka wuri kamar uku. Akwai video, akwai image, akwai audio. To video muke so mu yi creating, sai mu danna video. To daga nan ne fa zai kawo mana wannan wuri kamar haka. Wannan wuri na farko a nan za mu ɗaura audio mu, wuri na biyu a nan za mu ɗaura wato hoton namu wannan wanda muka yi creating na cartoon ɗin. Da haka sai mu fara shiga wannan wuri na biyu domin mu ɗauko hoton mu. Za mu shiga upload image sai mu shige shi kamar haka. Zai kawo nan wurin sai mu danna wannan, sai mu ɗan jira. Sannan sai mu ƙara komawa sai mu ƙara shiga upload image. Yanzu sai mu ɗauko hoton da ya mana creating, gashi nan. To hoton mu gashi ya hau. Sai wuri na biyu shine wurin da mu ɗaura voice ɗin namu. Yawwa, to a nan na faɗa muku za mu iya amfani da recording, gashi nan record audio, za mu iya recording. Sannan za mu iya generating speech, za mu iya rubuta mar ya karanta mana, wato ya ɗora mana shi. Kun ga kenan ba ruwanka da wancan site ɗin wannan loop voice ɗin nan. So sannan idan kuma already ka riga da ka yi voice ɗinka ajiye, za ka yi amfani da shi nan wurin sai ka ɗora. Idan ka danna zai kai ka gallery ɗinka sai ka ɗora. Idan kuma recording ne za ka danna kansa, to kana fara danna nan sai ya fara yi ma magana. Yanzu misali bari mu gani, za mu gwada. Za ka danna kansa kamar haka. Zai kawo ma nan sai ka ba shi dama. Ok, bari mu yi wannan. To a halin yanzu dai gaskiya ya ƙi, ban san, ok, ban ba wa browser ta permission na ta yi mana recording ba, shi yasa. Amma idan muka ba ta permission za ta yi. Saboda haka bari mu ɗan tsayar bidiyon sai mu je mu ba ta permission ɗin. Yawwa, yanzu mun gwada buɗe permission ɗin, za mu danna. To dai ta ƙi, to ba matsala dai. Idan kun yi ku a taku ta ba ku dama ku yi, To za ku iya recording ɗin. Idan ma bata ba ku dama ku yi ba, to ba matsala, za ku iya recording ɗinku a waya, ku yi saving ɗinsa, wato ku ajiye shi, sai kuma ku zo ku ɗora. So ko kuma ku rubuta sai ya faɗa muku. To dama already ai mu mun ƙirƙiri recording ɗinmu, saboda haka sai mu shiga upload ɗin nan. Sai mu shiga, kun ga za mu shiga ta nan ma mu record a cikin waya kuma ya ɗauko mana shi. Misali idan muka danna zai kawo mana, to muna danna nan zai fara yi mana recording. So bari mu gwada. Yawwa, to yanzu kun ga mun yi recording, so za mu danna save. To kai tsaye zai shigo mana nan. Gashi nan ya shigo. Amma ku sani tunda free version muke amfani da shi, iya sakan 20 kawai za ka iya amfani da shi. Saboda haka sai ka yi amfani da sakan 20, idan ya wuce sakan 20 ba zai yi ba saboda free kake amfani da shi. Za mu iya danna nan domin mu ji voice ɗin da muka yi. Yawwa, duk da voice ɗin bai yanda ya kamata ba, amma dai mun riga da mun yi sakan 20. So bari mu ɗan rage saboda na ji farkon za ku ga ba akwai ƴar hayaniya a kai. Kai, sorry, na yi back. Bari mu ɗan sake komawa, a haƙuri. Yawwa, to yanzu bayan mun yi recording ɗinmu sai kawai mu danna wannan wurin, wato inda aka rubuta add to video, sai mu danna kansa kamar haka. Muna dannawa to recording ɗinmu shi ma ya hau. Idan kuma ba recording ɗin muke so ya hau ba, muna so mu ɗora ne, shi ma dai na nuna muku. To yanzu abu na gaba sai mu danna wannan wurin, wato wannan ƴar kibiya ta nan ɗin. Ok, kafin nan akwai abin da za mu rubuta a nan, akwai prompt da mu rubuta a nan, wanda wannan prompt ɗin da shi za su yi amfani wajen ba wannan hoton umarni. Saboda haka abin da muka rubuta, taking video with hand gesture and lip syncing. To gashi nan. So sai ka rubuta, kuma ya danganta da yadda kake so, ko yana motsawa, za ka iya duk shigar da bayanin da kake so hoton naka yana kasancewa, irin yana motsa ko yana jijjiga kai ko yana ƙifta ido da dai sauransu, haka dai ta yadda dai zai nuna hoton yana wato magana. So daga nan kawai sai ka danna nan inda aka rubuta, inda aka yi wannan alamar, sai ka danna kansa. To daga nan ne fa zai fara wannan processing ɗin. Wannan kuma tallace kamar haka, za ku iya continue ko kuma ku danna wancan alamar cancel ɗin. Yawwa, to daga nan a nan wurin zai fara wannan ɗan processing ɗin, saboda haka za ka jira har sai ya kammala wannan abin. Idan ya gama a nan bidiyon ka zai fito, daga nan sai baka dama ka yi download. Saboda haka za mu jira shi ya kammala wannan wurin, yana ɗan ɗaukar lokaci kaɗan kafin ya ƙarasa. Saboda haka za mu jira shi zai kawo mana wannan wurin. To a nan zai ci gaba da yin wannan har sai ya gama, sannan sai ya buɗe mana wajen da za mu ga bidiyon, sai mu buɗe shi, sannan kuma sai mu yi download ɗinsa. Yawwa, yanzu bayan ya gama wannan processing ɗin, to yanzu bidiyo ya zama ready. Gashi nan a nan kamar da kuke ga, wanda idan muka danna za ku ga to duk da dai bai hau yanda ya kamata ba, to ai na gaya muku za ku iya fara recording ɗinku sai kuma ku zo ku ɗora shi. Amma dai kun ga yanayin gashi dai cartoon komai normal yana magana. To yanda ku yi downloading, a nan gefen akwai wani ɗigo guda uku, sai ku danna shi. Ga download, sai ku danna kansa, sai ku ɗan jira kaɗan. To zai muku downloading akan wayar ku, wato zai muku downloading akan gallery ɗinku. Idan muka danna gashi nan a nan yana download, zai download akan gallery ɗinmu kenan. Wanda idan muka fito muka zo muka shiga file manager mu, za mu ga hotunan namu akan, ko mu ce za mu ga bidiyon mu akan gallery. Ga ta nan, za mu iya buɗe ta mu yi amfani da muke so mu yi da ita. Yawwa. To wannan shine yadda ake haɗa irin wannan bidiyon, wato hoto cartoon yana yin magana. Ina fatan an fahimta. Mun gode, kada a manta a yi sharing domin wasu amfana.